Maganganu akwai su, akwai su a rubuce, akwai su audio, akwai bidiyo. Za a fito da su sala sala. Mutane ne, Allah ya haɗa mu da mutane marasa amana. Amana, amma ba su da mun taimake su,
Magana yake.
Sun yi mana biki. Amma yanzu ba lokacin magana ba ne ba, lokaci zai zo za mu fito da zantuttuka da mutane za su fahimci su gane su, su gane waɗanne irin al'umma ne, su gane cewa ba mutane ne da ya kamata a bawa amana ba, saboda ba san komai ba sai butulci da cin amana.
Tsohon sakataren gwamnatin Kano Dr. Baffa Bichi kenan a daidai lokacin da yake yi wa cincirin da magoya bayan sa jawabi bayan dawowarsa daga ƙasar Saudiya. Kuma dai wannan shine jawabinsa na farko tun bayan da gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tumɓuke shi daga kujerar sakataren gwamnatin Kanan a lokacin da yi wa gwamnatin tasa garan bawul, da yadda ya cire Bicin da wasu kwamishinoni a kunshin gwamnatin tasa. To sai dai a jawabin nasa na yau ya yi jirwaye da kamar wanka, inda aka gano shi yana wasu kalamai na cewar mun taimake su, amma su kuma sun yi mana batulci.
Na gama aiki lafiya. Alhamdulillah. Na gode ƙwarai da gaske. Ba lokacin yin magana ba ne ba. Maganganu akwai su, akwai su a rubuce, akwai su audio, akwai bidiyo. Za a fito da su sala sala. Mutane ne, Allah ya haɗa mu da mutane marasa amana. Amana, amma ba su da mun taimake su,
Magana yake.
Sun yi mana biki. Amma yanzu ba lokacin magana ba ne ba.
Haka kuma bidiyon na Dr. Baffa Bichi, wanda bai kama sunan kowa ba, ya ƙara da cewa mutane suna maganar amana, amma ba su da amanar, a don haka nan gaba kaɗan za a ji mu da tonan silili, domin kuwa muna da muryoyi har ma da bidiyo.
Lokaci zai zo za mu fito da zantuttuka da mutane za su fahimci su gane su, su gane waɗanne irin al'umma ne, su gane cewa ba mutane ne da ya kamata a bawa amana ba, saboda ba san komai ba sai butulci da cin amana. Na gode muku al'ummar karamar hukumar Bichi, na gode muku matasa da mata, na gode muku.
Mu ma mun gode maka.
Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za ku ji mu a hankali a hankali alƙiblar da aka saka gaba, saboda abin da muke so kurin ya za a taimaki al'umma.
Mun gode maka, Dakta. Na gode.
Ya za a taimaki al'umma.
Dr. Baffa Bichi da yana cikin mutanen da suka rasa kujerunsu a lokacin da gwamnan Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi garan bawulwa kunshin gwamnatinsa, ta yadda ya cire wasu manyan mukarraban gwamnatin, kana ya maye gurbinsu da wasu, wanda a makon nan da muke ciki ne ya rantsar da sabbin mutanen da ya maye gurbinsu da su. To Allah ya kyauta. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.